Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan ta karanto takaitattun labaru. A haka nake cewa assalamu alaikum. An gudanar da atisayen kos mai dogon zango karo na 71 da kuma kos mai gajeren zango karo na 28 wanda makarantar horar da aikin soja ta NDA da ke garin Kaduna ta gabatar. Wakilinmu Haruna Muhammad na da ci gaban labarin.
Harba harsashe tare da sauran dabaru da sarrafa motar yaƙi domin kauce ma abokanan gaba na daga cikin abin da waɗannan jami'an suka sami ƙwarewa. Shi dai wannan atisayen da aka yi wa sojojin kwas mai dogon zango karo na 71 da sojoji masu gajeren zango 28 na daga cikin matakai na kammala makarantar soji na NDA. Shugaban rundunar horar da sojin sama da ke Kaduna, Air Vice Marshal Inam.
Rundunar sojojin Najeriya da ke garin Sokoto sun gina ma al'ummar unguwar Marafa Asada da ke cikin garin Sokoto wata makaranta. Wakilinmu Dalhata Abdullahi ya rubuto cewa wannan na ɗaya daga cikin haɗin gwiwa da ake samu da haɗin kai tsakanin sojojin Najeriya da kuma farar hula. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan aiki ne na sake gina makaranta da ƙara inganta ta da aka raɗawa sunan wani ma'arufin malami a wannan shiyar, wato marigayi Liman Haido, wadda aka kafa ta kimanin sama da shekara 30 da suka gabata a nan shiyar Mafarar Asada da ke cikin birnin Sokoto. Shi dai aiki yana ƙarƙashin irin ayyuka na musamman na taimakon al'umma da sojojin Najeriya suke yi domin kyautata dangantaka da mu'amala tsakanin su da al'ummar ƙasa. Wannan aikin aiki ne da babban hafsan soji ya ƙirƙiro domin manyan jami'an soja, saboda sadaukar da kai da suka yi da kuma ƙwazo tukuru har suka kai ga matsayin manjo janar a cikin aikin soja, domin su taimaka ma al'ummar su, wato a shiyoyin da suka hito da kuma garuruwan da suka hito, a ƙarƙashin wannan tsarin na ayyukan taimakon al'umma da sojojin Najeriya suke yi. Shi dai wannan aikin wanda ya gudanar da shi shine ɗan aihen wannan shiyar ta Mafarar Asada da ke cikin birnin Sokoto, wanda kuma har wa yau shine babban kwamandan kula da sashen ilimi na sojojin Najeriya a can headquarters su ta Abuja, wato Manjo Janar Bello Alhaji Tsoho. Ita dai wannan makarantar da an ka sake ginawa aka inganta ta, ta Liman Haido da ke shiyar Mafarar Asada, an sama mata duk ababen da take buƙata na kujeru da teburruka da kuma rijiyar murtsatse ta zamani, kana da haɗa ta da tsarin layin wuta na lantarki na ƙasa, wato National Grid. Daga Sokoto, Dalhatu Abdullahi, labaran NTA.
Hana cin zarafin mata ba na mutum ɗaya ba ne, a cewar to wasu masu ruwa da tsaki da suka gudanar da bita a jihar Kebbi. Wakiliyanmu Hassana Abubakar Koko ta rubuto cewa a lokacin da ake gudanar da taron an lalubo hanya mafita yadda za a kawar da cin zarafin mata a Najeriya da jihar Kebbi baki ɗaya. Ga wakiliyar tamu ɗauke da ci gaban labarin.
Cin zarafin mata da ƙananan yara ya zama abin damuwa ga masu ruwa da tsaki a jihar Kebbi. Da wannan ne aka gudanar da wani taron horasarwa na kwana ɗaya domin baiwa mahalarta taron ilimi da dabarun da suka kamata don daƙile cin zarafin jinsi tare da mai da hankali kan ƙarfafa gwiwarsu.
Waɗannan mutanen hazaƙan volunteers, 'yan sa-kai guda 10 waɗanda muka zaƙulo, za su shiga cikin karkara su biɗo bayanai na yadda ake cin zarafukan nan da waɗanda suke yi, domin mu kuma da muke nan mu ɗauki matakai.
Su ba da agajin gaggawa ga al'umma waɗanda ake cin zarafinsu. Shi yasa yau muka keɓe wannan rana domin mu ga an koya musu abubuwan da za su yi.
Nuna musu mun damu, mu ma abin ba su kaɗai ya shafa ba, ya shafe mu. So lalurar su, matsalar su namu ne. So mu ba su abin cikakken lokacin mu wajen sauraren su, saboda za su buɗe mana dukkan damuwarsu.
A yayin taron an gabatar da jawabai na ƙwararru waɗanda suka haɗa da fahimtar 'yancin mata da shawarwari, wasu hanyoyin ingantawa da kare haƙƙin mata, ingantaccen tsarin shari'a, ba da shawara da takardun shaida.
Wannan shine daidai. Sun gayyato bangare-bangare, an gayyato mata musamman daga cikin ƙungiyoyi daban-daban, an gayyato sarakuna, an gayyato malamai, an gayyato ƙungiya ta CAN Da sauran duk ƙungiyoyi sun kamata a gayyato. To wannan haɗin gwiwa da an ka yi ta nan ne insha Allah muke sa ran za a ci nasara bisa ga wannan matsaloli da ke damun mu.
Alƙur'ani da hadisai da dama sun yi magana kan cin zarafin ɗan adam. Hasali ma musulunci yana ɗaya daga cikin addinin da ya fito da wannan ƙarara kuma ya yaƙe shi.
Haka ma a wajen taron an tattauna akan nau'ukan ba da rahoton cin zarafi wanda aka tsara don faɗakar da masu sa kai da haɓaka rawar da suke takawa wajen magance matsalar. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
Addinin Musulunci shi ya koya ma yadda za a taimaka ma marasa ƙarfi ta hanyar taimako, sadaka da zakka. Wakilinmu Hussaini Shehu Hussein ya haɗa mana rahoto na musamman akan mahimmancin zakka a Musulunci. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
Yaƙi da fatara da talauci na daga cikin manyan manufofin addinin Musulunci don gudanar da rayuwa mai ma'ana da za ta ba wa ɗan adam dama tabbata akan manufar samar da shi don bautar Allah shi kaɗai ba tare da ya yi masa tarayya ba. Don haka ne ma shari'ar Musulunci ta tsawatar akan hanyoyin shigowa da fitar kuɗaɗe da za su musguna wa jama'a, tare da fitar da waɗansu managartan tsare-tsaren zagayawar dukiya a cikin jama'a da za su haifar da 'yan uwantaka tsakanin talakawa da masu abin hannu da ke dacewa da canzawar yanayi da zamani. Zakka a matsayinta na ɗaya daga cikin ginshiƙin addinin Musulunci da kuma waƙafi na daga cikin misali.
Zakka kamar yadda malamai suka siffanta ta, na ɗaya dai rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, kuma tana nufin tsarkakewa a yare na luga. A istilahin malaman shari'a kuma tana nufin tsarkake a ninkuwa. A yare na luga tana nufin ninkuwa, a ainihin yare na shari'a kuma tana nufin tsarkakewa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci musulmi ya fitar daga cikin wata dukiya keɓantacciya a bisa kuma wasu sharuɗa keɓantattu, kuma a ba da su ga wasu mutane keɓantattu. Wannan dunkule shine zakka. In an ce dukiya keɓantacciya, ya shafi dukiya na ruwan kuɗi, sannan kuma ya shafi dabbobi, sannan kuma ya shafi kayan noma.
Ko yaya ake fitar da zakka ko kuma waɗanne abubuwa ne ake waƙafi da su?
Za a karɓa daga wurin mawadatansu, za a mai da ita ga ainihin wato talakawansu. To waƙafi shi ma kusan yana da alaƙa da kusan kamanceceniya da zakka. Bambancin su, shi waƙafi wata dukiya ce da mai ita zai gadar da ita ko gadar da amfaninta ga al'umma.
A zinari sai ya kai guda 20 za a ba da zakkarsa, kuma zakkarsa shine za ka ba da rabin zinari, domin za ka kasa wannan zinari wato gida 40 ka fitar da kaso ɗaya. To ƙimar wannan zinari a yau wanda ya kai ƙimar wannan wato kaso 20 ɗin ko zinari 20 shine ake aunawa da yanayin zinari a kasuwar duniya ya yake a dala, sannan kuma sai a juyar da shi zuwa ga naira. To abin da ya bayar wannan shine mafi kankantar abin da ake ce ma nisabi. Wannan shine sharaɗi na farko dangane da wato dukiya, sai ta kai nisabi, sannan kuma sai ta shekara. Idan aka ce waƙafi, asali shine a tsaida abu ya zama babu mai amfana da wannan abin sai wanda shi wanda ya tsaida abin ya ayyana.
Shin wani irin matsaloli wannan koyarwa za ta magance wa al'umma?
Masu fita jihadi wurin ɗaukaka addinin Allah, yanzu kamar masu fita zuwa wa'azi da karantar da al'umma, ko ɗalibai yanzu da suke zuwa makaranta, ɗalibin da yana karatu baya da kuɗin da zai biya kuɗin makaranta, baya da kuɗin littattafai saboda maraya ne ko fakiri ne miskini, ana iya ɗauka a cikin ƙarƙashin fi sabilillah a bashi. Haka na abin da ya shafi gudanar da wasu abubuwa na al'umma kamar masallatai, makarantu na islamiyya, kamar sama ma mutane ruwan sha da sauran abubuwa, makarantu da mutane za su amfana da shi, duka waɗannan yana cikin abin nan. Ko kulawa ma da marayu, a ba su kuɗin makaranta, a gina rayuwarsu, duk ya shiga cikin wa fi sabilillah.
Wani gudunmuwa zakka da waƙafi ke ba wa sauran ƙasashen duniya wajen taimakawa jama'a?
Da Allah ya hore ma, waƙafi yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke gina al'umma kuma suke kau da talauci cikin al'umma. Shi sa za ga kyakkyawan misali manya-manyan hotel da ke kewaye da haramin Makka da waɗanda ke kewaye da haramin Madina na waɗannan kantina da sauransu, Duka waƙafi ne ga waɗannan masallatan. Duk kuɗaɗen da ake karɓa na haya da sauransu ana tafiyar da su wurin hidimta ma waɗannan masallatai.
Wane ƙalubale wannan tsari na bunƙasa tattalin arziki ke fuskanta?
Tsaya ya duba, wani ya mallaki biliyan 1, wani ya mallaki biliyan 5, wani ya mallaki miliyan 100. Ka zuwa gani wanda ya mallaki miliyan 100 kashi nawa za a kasa? Kashi 40 za a ɗauka a kasa, a ɗauki kashi ɗaya.
To duka duka abin da ya sauka kenan a daidai wannan lokacin. In Allah ya kai mu almurin yau, za ku ga mu ɗauke da wasu sababbin labarai wanda za su zo muku kai tsaye tare daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Abuja. Ni Shehu Abubakar nake cewa Allah ya mana arzikin mu yini lafiya.